أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yammacin Asabar, 11 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama na da shekara 1439, daidai da 30 ga watan Disamba shekarar miladiya ta 2017. Wannan shine ƙasar na 159 daga cikin jerin giyar kasusuwan karatun littafin Zadul Ma'adi fi Hadi Khairul Ibad, wallafar al-Imam al-Muhaddith al-Mufassir al-Faqih Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakr az-Zura'i ad-Dimashqi, wanda aka fi sani da suna Ibn Qayyim al-Jawziyya, Shaykh al-Islam rahimahullah. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya rubuta wannan littafi ne don karantar da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama dangane da komai. Don haka ake lissafa littafin a matsayin wato mausu'a ta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Malamai suna masa jinjina musamman saboda lura da cewa ya rubuta littafin a halin tafiya a lokacin da ya je aikin hajji ƙasar Makka, nesa da littafansa da sauran kayan aikinsa. Allah ya saka mashi alkhairi. Al-Imam Shaykhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yana mana darussa akan azkar. Mun kwana a inda yake cewa: faslun, wa kana idza kharaja min al-khala'i qala ghufranaka, wa yudhkaru anhu annahu kana yaqulu alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani, dhakarahu Ibn Majah. Yana ta mana darussa akan zikirorin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama waɗanda yake yin su tsakanin wuni da dare, a dukkanin juyawa da tashi da zama da makamantansu. Yace wa kana idza kharaja min al-khala, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance idan ya fito daga banɗaki, qala, sai ya ce ghufranak, ya Allah, ina neman gafararka. Malai masu sharhi suka ce, a me zai sa a ce mutumin da ya shiga banɗaki, wanda a bisa al'ada banɗaki ba wuri ne da za ka yi wani abu na duniya ballantana har a samu sabo ba, to me ya kawo maganar neman istighfari, neman gafara a wurin Allah, tare da cewa buƙata ce ta ɗan adam ta kai ka? Sai malamai suka tattauna cewa abin da ya faru shine saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya kasance yana ambaton Allah a dukkanin halayen da yake ciki. To amma a wannan yanayi na biyan buƙata ta ɗan adam yakan zama togaciya daga irin wancan yanayi na ambaton Allah, to yakan yi nadama ta asarar da yayi na ɗan wannan lokacin ba tare da ya ambaci Allah ba. Shine yake neman Allah ya gafarta mishi wannan wato rashin ambaton Allah da ya zama mishi na dole a lokacin biyan buƙata. Shine ma'anar cewa ghufranaka, Allah ka gafarta mini. Wannan hadisi ne tabbatacce ya kawo wannan mas'ala. Al-Imamu Abu Dawuda ya fitar da shi da al-Imamu Abu Isa Tirmidhi, haka al-Imamu Ibn Khuzaimah, Imamu al-A'imma, a cikin as-Sahih ɗinsa, da al-Imamu Ibn Hibbana al-Busti, haka Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi rahimahumullahu ajma'in. Al-Imamu Yahya Ibn Sharaf an-Nawawi yana daga cikin malaman da suka inganta wannan hadisi a cikin littafin shi Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, haka wasu malamai da suka biyo bayan shi. Wa kana yaqulu wa yudhkaru anhu annahu kana yaqulu, haka kuma an ambata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama cewa yana faɗin alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji, alladhi azhaba anni al-adha, wanda ya tafiyar mini da kazantar da ke jikina, wa afani, kuma ya bani lafiya. Wannan riwaya ce ta al-Imamu Ibn Majah al-Qazwini kenan a cikin as-Sunan ɗinsa, a cikin Kitabut Tahara. Sai dai wannan riwaya tana da matsala a cikin isnadinta, saboda a cikin isnadinta akwai wani mutum mai suna Ismailu bin Muslim al-Makki al-Makhzumi. Wannan mutum, kamar yadda Ibn Hajarin ya ambata a cikin Taqribut Tahdhib, cewa da'ifu. Haka al-Imamu Mughultai.
Ya rawaita wannan hadisi a cikin sharhin da ya ma Sunan Ibn Majah, duk da yake zaka ga ma'ana ce mai kyau, amma dai bai tabbata ba a isnadance. Haka Sheikh Al-Albani a cikin Irwa'ul Ghalil da littafin Tamamul Minna, a dukkan waɗannan wurare ya bayyana cewa wannan riwaya bata inganta ba, wallahu ta'ala a'lam. Faslu. Sai Malam Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce ga wata gaba fi hadihi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fi adhkaril wudu, game da shiriyar manzon Allah, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama dangane da azkaru na alula. Ma'ana yanzu bayan an shiga banɗaki an yi ɗahara an fito, a kowane mahalli mun ji irin zikirin da ake yi. Bayan fitowa kuma bisa al'ada sai alula. ثبت عنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه وضع يديه في الإناء الذي فيه الماء. يا تبت cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa, yana sanya hannunsa a cikin gwangwani ko ƙwarya ko buta wanda ruwan ke ciki. Thumma qala lis-sahaba, sannan ya ce da sahabbai: tawaddau bismillah, ku yi alula da sunan Allah. Wannan ya zo a cikin riwayar al-Imam al-Baihaqi wa min qablihi al-Imam Abu al-Hasan ad-Daraqutni, haka Ibn Hibban al-Busti, haka al-Imam an-Nasa'i shi ma ya ruwaito a cikin Amalul Yawm wal Layla nashi, da shi da Ibn Sunni. Har ila yau al-Imam an-Nawawi ya kawo shi a cikin littafin shi al-Khulasa, dukkaninsu daga sahabi Anas dan Malik radiyallahu anhu da isnadi wanda yake tabbatacce. Wannan yana nuni zuwa ga halaccin sanya hannu a cikin ruwa wanda za a yi alula da shi, kamar yadda za mu zo mu ji. Wa thabata, kaga yayi umarni kenan da cewa in za a yi alula a ce bismillah. Yana daga cikin azkar na fara alula fadar bismillah. Wa thabata anhu annahu qala li Jabir radiyallahu anhu, kuma ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce da Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhuma: nadi bi wudu'in, kai shela ka nema mana ruwan alola. Faji'a bil ma'i, sai aka zo da ruwan. Faqala, sai ce: khudh ya Jabir fasubba alayya wa qul bismillah. An shi wannan ruwa ya kai Jabir, sannan ka dinga zuba mun ruwan ina alola kuma ka ce bismillah. Fasababtu alaihi, Jabir ya ce sai na zuba mashi ruwan, wa qultu, nace bismillah. Wannan yana nuni zuwa ga in wani zai taya ka alola ta fuskar zuba maka ruwa kana yi, shi ma zai yi wannan zikirin kamar yadda kai ma mai yin alola zaka yi. Qala fara'aytu al-ma'a yafuru min bayni asabihi, sai na ga ruwa yana ta bubbugowa daga jikin yatsunsa. Wannan wani dogon hadisi ne, za mu zo mu karanta shi yanzu insha Allah daga Sahih Muslim saboda fawaid da ke cikinsa. Wani dogon hadisi ne, malam ya takaita shi ƙwarai, shine hadisin kissa Abul Yasar, ma'arufin kissa, za mu zo mu ji ta insha Allah. Bari mu kai kan gaba tukuna. Sai ya ce wa zakara Ahmadu anhu wa min hadith Abi Hurairata wa Sa'id ibn Zaid wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu: la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi. Sannan al-Imam Ahmad ya ambata ta hanyar sahabi Abu Huraira da sahabi Sa'id dan Zaid da kuma Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara musu yarda ga baki ɗayan su, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi, babu alula ga wanda bai ambaci sunan Allah ba a wajen farkon alula. Wa fi asanidha lilun. Malam Ibn al-Qayyim yake cewa amma isnadojin waɗannan riwayoyi suna da ɗan rauni kankani, amma kamar yadda al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin at-Talkhis da kuma Sheikh al-Albani a cikin Sahih na Sunan Abi Dawud a lamba hadisi na 90, suka bayyana cewa waɗannan riwayoyi da an haɗa su suna ƙara wa junansu ƙarfi su zama hasanun ne bi majmu'i turuq insha Allah. Al-Imam Abu Dawud ɗin ya fitar, haka al-Imam Ahmad, haka Ibn Majah, haka al-Imam Ad-Daraqutni, haka Hakim an-Naisaburi da Al-Baihaqi. Waɗannan su ne suka fitar da riwaya al-Imam Abu Huraira, hafizus sahaba. Shi kuma hadisin Sa'id dan Zaid, Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad da Daraqutni suka fitar da shi, yayin da kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Al-Imam Ahmad da Ibn Majah suka fitar da shi. Har ila Ibn Majah ya fitar da wata riwaya daban daga Sahal dan Sa'ad As-Sa'idi radiyallahu anil jami'. Dan haka wanda ya bar ambaton Allah da gangan yana sane a wajen alula, to wannan alula ta zama kwaskwarima kenan, sai ya sake ta. Amma idan da mantuwa ne ko da rafkanuwa kuma kamancin haka, to babu komai insha Allah. Ko kuma da rashin sani, bai da ilmi akan wajabcin haka, to babu laifi insha Allah a kansa. Wasahha anhu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama annahu qala, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa: man asbagha alwudu'a thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Al-Imam Muslim ya ruwaito daga ainihin wato a riwayar sahabi watan Umar dan Khattab radiyallahu anhu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya ce, wanda duk ya tsaya ya gyara alolan shi, sannan bayan ya gama alolan ya ce ina shaida cewa babu abin bautawa bisa gaskiya da cancanta sai Allah shi ɗaya, ba shi da abokin tarayya, ina shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama bawan Allah ne kuma manzansa. Wanda duk wannan addu'a za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya shiga ta cikin wadda ya ga dama. Wannan hadisi ne da Imam Muslim ya fitar da shi. Wa zada Tirmidhi ba da tashahhudi, Tirmidhi ya ƙara a tashi riwaya bayan faɗin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai kuma ya ƙara da Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Ya Allah, ka sanya ni daga cikin masu tuba da masu neman tsarkakuwa. Wannan ita ce riwaya Imam Tirmidhi, ziyada ce tabbatacciya a cikin dai wannan riwaya ta Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Wa zada al-Imam Ahmad thumma rafa'a nazarahu ila as-sama. Al-Imam Ahmad ya ƙara da cewa a riwayarsa thumma rafa'a nazarahu ila as-sama, mutum ya daga fuskar shi ya kalli sama kamar da ga mutane suna yi. To wannan daga fuska da kallon sama ya zo ne a cikin riwaya ta Imam Ahmad daga riwayar Uqbatu dan Amir. Haka Imam Abu Dawud shi ma ya ruwaito, amma wannan isnadi ya zo da wani mutum wanda yake mubhami ne, ba ambace shi sunan shi ba, an dai ambace shi kawai da Ibnu Ammi Ibnu Aqil, an Ibni Ammi Ibnu Aqil. Wannan ibhami ne wanda zai sa isnadin ba zai karɓu ba, shine daga kai sama din. To sannan sai kuma miƙa yatsa sama, to wannan bai zo a cikin hadisi. Ina fata mun gane wannan, bai zo a cikin hadisi ba kwata-kwata. Da haka ba sai an daga kai ba, ballantana miƙa yatsa. Mun da ya tabbata shine waccan addu'a kawai insha Allah. Wallahu ta'ala. Wa zada Ibn Majah ma Ahmada qawlu dhalika thalath marrat. A wata riwaya wadda ita ma munkara ce, aka samu ƙari ta wajen Imam Ahmad da ainihin wato abin nan Ibn Majah cewa za a maimaita addu'ar ƙafa uku, za a maimaita addu'ar ƙafa uku. To wannan munkari ne saboda ƙari ne wanda wani ya zo da shi, Zaidun al-Ammi, wanda kuma Zaidun al-Ammi da'ifi ne, da haka ya zama ƙari na riwaya wanda da'ifi ya ƙara akan riwayar thiqatu, kaga ya zama munkari ke. Ina fata mun gane wannan. Wa zakara Baqi ibn Makhlad fi musnadihi an Abi Sa'id al-Khudri. Sai kuma al-Imam Baqi ibn Makhlad, Hafiz al-Maghrib rahimahullah, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Andalus, wanda wannan musnadin nashi ya daga cikin tafan da suka bata a yanzu ba a san inda suke ba. Kamar yadda al-Imam Zahabi yake ambata, da za a same shi yana daga cikin littattafai mafiya girma a duniya. To a cikin wannan musnadin, a zahiri a zamanin da su Ibnu Qayyim suke rayuwa akwai littafi. Yace Baqi dan Makhlad ya kawo a musnadinsa daga riwaya Abu Sa'id marfu'an: man tawadda'a fa faraga min wudu'ihi thumma qala, wanda ya addu'a kuma ya gama addu'a sannan ya ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, kutiba fi raqqin wa tubi'a 'alayha bi tabi'in. Idan mutum yayi wannan addu'a subhanakallahumma wa bihamdika, Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, kuma ina gode maka. Ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaida ba abun bauta bisa gaskiya da cancanta sai kai. Astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilayka, ina neman ka gafarta mini ka yafe mini. Kutiba fi raqqin wa tubi'a alaiha, sai a rubuta wannan addu'a a cikin wata takarda, kuma sai a samu wani mazubi a rufe ta, a rufe wannan littafin ko wannan report card din. Thumma rufi'at tahta al-arshi, sannan sai a daga ta a ɓoye ta a ƙasan al'arshi. Falam yuksar ila yawmil qiyamah, ba za a buɗe wannan mazubin ba sai ranar alkiyama. Warawahu an-nasa'i fi kitabihi al-kabir min kalami Abi Sa'id al-Khudri. Al-imam an-nasa'i ya fitar da wannan riwaya a cikin littafin shi al-kabir, shine as-sunan al-kubra kenan ta Imam an-nasa'i. Haka Ibn Sunni a cikin Amal al-yawmi wal layla, har ila yau shi ma Imam an-nasa'i din ya fitar da shi a cikin Amal al-yawmi wal layla. Al-imam an-nasa'i a cikin al-kubra, kamar yadda ya saba, yakan yi bayani akan tarjihat na riwaya, sai ya ƙoƙarin rajjatar da cewa mawqufi din wannan min kalami Abi Sa'id al-Khudri yafi inganci, yafi ingancin riwaya. Al-imam Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo a cikin Talkhisul Habir da ya tattauna akan wannan mas'ala, sai bayyana cewa wannan abin da Imam Nasai ya faɗa daidai ne an kalli ƙarfin mazajen, amma tunda wanda suka zo da ƙarin wato ɗaukaka isnadin ba wai sun zo da wani ƙari ne da ya mukhalafa, sun ƙara wani ilimi ne wanda babu shi. Yace to sai a karkata zuwa ga irin manhajin Imam Nawawi da Ibn Salahi wajen itibarin ƙari na raf'ul mawquf a matsayin ƙari karɓaɓɓe matuƙar bai zo daga masu rauni ba. Yace to idan ma kuma mun karɓi maganar al-Imamu An-Nasa'i cewa mawqufin yafi inganci, to irin wannan magana ba a faɗinta da ra'ayi, da aka sai a bata hukumar rafi. Haka Ibn Hajar al-Asqalani ya bayyana rahimahullahu wa rahima sa'ir al-a'imma. Yace Nasa'i ya kawo shi baya ga Imam Nasa'i, kamar yadda muka ji Ibn Sunni ya fitar da shi, Nasa'i a cikin Al-Kubra da cikin Amal al-Yawmi wal Layla, haka Ibn Sunni a cikin Amal al-Yawmi wal Layla, sai kuma al-Imam Abubakar Ibn Abi Shayba a cikin Kitabul Musannaf shi ma ya fitar da shi. Nasa'i da ya zo sai ya ce babu ma yaqulu ba'da faraghihi min wudu'i, fa zakara ba'da ma taqaddama, ya ambaci wasu abubuwa daga cikin hadisan da suka gabata. Thumma zakara bi isnadin sahihin an Abi Musa min Abi Musa min hadith Abi Musa al-Ash'ari qala, sannan ya ambata da isnadi ingantacce daga hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wudu'in fatawadda, na zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ruwan alula yayi alular, fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji shi yana cewa wa yaɗu, yana addu'a yana cewa Allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li ɗari wa barik li fi rizqi. Ya Allah ka gafarta min zunubaina, ya Allah ka faɗaɗa mini gidana, ya Allah ka sanya albarka a arzikina. Fa qultu ya nabi Allah, sai na ce ya manzon Allah, sami'tuka tad'u biha bika wa kaza, na ji kana addu'a kana cewa kaza kana cewa kaza. Qala wa hal tarakat min shay'in? Yace to ai ka ji irin addu'ar tawa, kana ganin ta bar wani abu da bata ambata ba. Wa qala Ibn Sunni babu ma yaqulu baina dhahranai wudu'i. Ibn Sunni shi kuma babu yake cewa babu abin da mutum zai faɗa a lokacin da yake yin alularsa. Fa zakarahu, sai ambaci wannan. Wannan riwaya ce wanda take ainihin wato malamai sun yi maganganu akan ta. Akwai al-Imamu at-Tirmidhi ya ruwaito ta ta hadisin Abu Huraira. Wannan isnadi na Abu Huraira yana da matsala, amma akwai isnadin Abu Musa al-Ash'ari wanda shi Ibn Sunni din ya fitar, wannan isnadi ne tabbatacce insha Allah. To waɗannan su ne azkaru waɗanda ake yin su a lokacin ainihin wato a alula kamar yadda muka ji. Wancan hadisin na baya da muka ce hadisi ne da malam ya kawo shi a taƙaice da kuma riwayar ma'ana, bari mu ji shi daga Sahihu Muslim saboda ƙarin fawaid da ke ciki. Wannan da ke hannuna littafin Sahihu Muslim ne wanda ake buga shi tare da sharhin al-Imam an-Nawawi. Wannan shine juz'i na ƙarshe nashi, wato na tara kenan. Wannan bugun Maktabatu Darul Fikr ce ta ƙasar Beirut a Lubnan. A can ƙarshe-ƙarshen littafin Sahih Muslim, kusa da ƙarshe sosai, gashi a Kitabu Zuhudi inda al-Imamu An-Nawawi yake cewa babu hadisi Jabir al-Qawi.
Wa qissati Abil Yasar. Babu hadisi Jabir al-Tawil wa qissati Abil Yasar, babun da ya zo da hadisin Jabiru mai tsawon nan da kuma kissar Abul Yasar. Abul Yasar haka ake karantawa, al-Yasaru, sunan shi Ka'ab bin Amr, Ka'ab bin Amr al-Ansari, wanda ɗaya ne daga cikin sahabbai Badariyun. Ana cewa ma shine ƙarshen sahabbai a mutuwa a ƙasar Madina. Ya rasu ta shekara 55, radiyallahu anhu wa arda. Al-Imam Muslim yake cewa haddathana Harun ibn Ma'ruf wa Muhammad ibn Abbad wa taqaraba fi al-lafzi was-siyaq li Harun. Qala haddathana Hatim ibn Isma'ila an Ya'qub ibn Mujahid Abi Hazra an Ubadah ibn al-Walid ibn Ubadah ibn as-Samit qala. Wannan shine isnadin al-Imam Muslim bin al-Hajjaj rahimahullah. Yace haddathana Harun bin Ma'ruf. Harun ibn Ma'ruf sunan shi kenan Abu Ali al-Khazzaz, wanda malami ne makahu mai ilimi ƙwarai da gaske. Al-Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawuda duka sun fitar da riwayarsa. Mutumin ƙasar Bagadaza ne, ya rasu hijira da shekara 231. Muslim kamar al'ada shi sai gwama shi da Muhammad ibn Abbad ibn Zabarqan kenan, wanda shi ma ya zauna Bagadaza da yake asalin shi mutumin ƙasar Makka ne. Shi kuma yana daga cikin rijalul jama'a in banda Abu Dawuda. Ya rasu a hijira da shekara 235 rahimahullah. Muslim ya ce wasiyaqu li Harun, wanda zan koro maka a nan siyakin Haruna ne, amma wata qaraba fil lafzi, fi lafzi hadis, sun yi kusa Harun ibn Ma'ruf da Muhammad ibn Abbad. Dukkanin suka ce haddathana Hatim ibn Isma'ila, Hatim ibn Isma'ila al-Madini, Abu Isma'il, wanda yake abin nan ne, saduqun ne yahimu, kamar yadda al-Imam Ibn Hajar ya bayyana a cikin at-Taqrib. Yana daga cikin rijalul jama'a. Ya rasu hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 187. Yace wannan malami Hatim ibn Isma'ila shi kuma ya ce daga Yaqub ibn Mujahid, wanda yake ma'alkunya da Abu Hazra al-Qas, wani malami ne mai wa'azin turmi, wanda shi ma saduqun ne, yana da riwaya a cikin littafin Muslim kamar nan kenan, da littafin Abu Dawuda da kuma Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad. Ya rasu hijira shekara 147 rahimahullah. Abu Hazra ya ce shi kuma daga Ubadatu ibn al-Walid bin Ubadah ibn Samit, jikan sahabi Ubadah ibn Samit, wanda shi kuma daga cikin rijalul Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i. Wannan jika Ubadatu daga baban shi Walidu, Walidu shi kuma shine dan gidan sahabi Ubadatu dan Samit. To wannan jikan ya ce da shi da baban shi dan dan sahabi, shi na daga cikin atba'ut tabi'in, baban shi kuma tabi'i ne. Yace kharajna ana wa abi, mun fita ni da mahaifina, natlubu ilma fi hadha hayy min al-ansar. Muka ce bari mu je gun kabilun Ansarawa, sahabbai Ansarawa, mu kwashi ilimi qabla an yi haliku, kafin su kare, kafin sahabbai ansaru su kare, ma'ana kar su mutu su tafi da ilimi mai gwaɗi, mai yawa, mai asali. Fakana awwalu man laqina Abal Yasar, sai zama farkon wanda muka gani shine Abul Yasar, sahibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabin manzon Allah ɗin nan. Wa ma'ahu gulamun lahu, muka gan shi tare da wani bawa nashi, ma'ahu dimamatun min sufin, bawan na ɗauke da wasu tarin takaddu. Dan kasuwa ne shi wannan sahabi, to suna ɗauke da kayan su na bauta da expenditure da wane ne, bayanai da irin na yan kasuwa da gindin rasid da wane ne haka, ko mun gane ko. Wa ala Abul Yasari burdatun wa ma'afiri, sai muka ga Abul Yasari ɗin nan ya saka babbar riga alkabba wa ma'afiri, da kuma riga yar garin Ma'afira, kamar a ce misali yar Zazzau ko yar kaza ko Pakistan misali. Wa ala gulamihi burdatun wa ma'afir, shi ma bawan ya saka irin wannan kayan. To yanayin kayan kamar a ce sun yi caskurege ne haka, ko mun gane, amma kuma iri ɗaya, kamar sun yi anko, amma kuma da ya kamata a ce wannan ya sa iri kaza, wannan ya sa iri kaza, sai suka saka rabi da rabi, kamar a ce kowa da jan riga da farin wando, Ko kuma ɗaya da jan riga da farin wando, ɗayan kuma da farar riga da jan wando. Wato wannan da riga wancan, wancan da wando wancan. To da wannan suka ga haka, fa qala lahu abi, sai babana ya ce mishi, ya am, inni ara fi wajhika safa'atan min ghadabi. Me ya faru ne Allah ga ta malam, na ga alamar fushi a fuskarka? Qala ajal, ya ce gaskiya ne, ina cikin fushi. Kana li ala fulan ibn fulan al-harami malu, wani da ka sani shi nake bi bashi. Fa ataitu ahlahu fa sallamtu, shine naje gidansa yau ɗin nan na yi sallama. Fa qultu thamma huwa, nace wani na nan? Qalu la, suka ce bashi. Fa kharaja alayya ibn lahu Jafar, sai wani yaro ƙarami, aka ce Jafar shine yaro kamar ɗan shekara 5 zuwa 9, wanda ya iya cin abinci, yana da wayo, ya iya wanke wa kanshi kashi, in yana jin bacci ya sani, amma kuma bai san ƙarya ba, gaskiya kawai ya sani. Ko mun gane? Wato bai da wayo irin na 'yan duniya. Fa qultu lahu, da yaron ya fito sai na ce mishi aina abuka, ina babanka? Qala sami'a sautaka fa dakhala arikata ummi. Ya ji muryar kana sallama ya shiga uwar ɗakan baba ta ya buya, ya ce a ce baya. Shine abu ya bashi haushi, an mere na hankali kenan. Gashi ana yana bin bashi, ya zo nema, mutumin ya buya kuma ya ce a ce baya. Ka san yaro da babu ruwan shi, ko cewa kai je ka ce bana nan, in yazo zai bayar bil harf ya ce babana ya ce in ce baya. Ashe tun ba tun yau ake irin wannan dabara ba ko? To ya ce shine abin ya bata mini rai. Sai ya ce fa qultu ukhruj ilayya, sai na daga murya na ce ka fito, na san kana nan, ka fito. Faqad alimtu aina anta. Fa kharaja, sai ya fito. Fa qultu, nace ma hamalaka ala an ikhtaba'ata minni, habawa ne ni na buya kuma? Qala ana wallahi ma uhaddithuka thumma la akdhibuka. Yace to na rantse da Allah, abin da ya faru shine ban so ne maka magana ne ƙarya. Khashitu wallahi an uhaddithaka fa akdhiba. Yanzu zan gaya maka magana ba zan yi ƙarya ba. Abin da yasa na buya shine saboda kan ne ma ƙarya. Ko mun gani? Tunda an riga an kama shi, ce zan faɗa ma gaskiya. Abin da nasa na buya shine kada ne ƙarya. Allahu akbar. Wa an aiduka fa ukhlifaka, ba na so na ɗaukan maka alƙawari na saba. Wa kunta sahiba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka kai sahabi ne, bai kamata na ma ƙarya ba. Wa kuntu wallahi mu'sira, na rantse maka da Allah ina cikin kunci ne, ana cikin recession kenan. Qala qultu allahi, ka rantse da Allah? Qultu allahi, eh na rantse da Allah. Shikenan ya ce qultu allahi, ka rantse da Allah? Qala allahi, ce na rantse da Allah. Qultu allahi, qala allahi, ya rantsar da shi kafa uku. Qala fa'ata bi sahifatin famahaha bi yadi, sai ya ɗauko takarda ya goge ta da hannunsa. Fa qala, ya ce in wajadta qada'an faqdi, wato za a sake rubuta ajalin bashin kenan. Sai sahabin ya sai ce in ka samu halin biya ka biya, wa illa anta fi hilli, in ko baka samu ba haka mutu na yafe maka. Haji sahabbai kenan, duk da rashin mutuncin da ya mishi, bai je kira yan sanda ko yana fitowa ya cakume shi ba. Yace to a sake rubutawa cewa wannan bashin ina bin ka shi matuƙar ka samu halin biya, amma in har ka mutu baka biya ba na yafe maka. Saboda jama'a bashi taimako ne, to kuma yafe shi yafi karɓar shi idan musamman aka samu matsala. Shi sa faɗin Allah da yake cewa wa in kana zuwa usratin fa nadhiratun ila maisara, malamai suka ce inda mustahabbi ya fi farilla daraja kenan. Idan mutum ana bin shi bashi bai da abin da zai biya, wajibi ne a jinkirta mishi. Idan ya zama zuwa usratin fa nadhiratun ila maisara, wajibi ne a jinkirta mishi, wajibi ko. Amma sai Allah ya ce wa anta saddaqu khairul lakum, da zaka ce ma to je kana yafe maka, to yafi fiye da ka jinkirta mishi. Kaga yafiyan mustahabbi ne, amma jinkiri dole ne. To a nan jinkirin wato shine dole, amma yafiyar mustahabbi to tafi jinkirin falala. Ko mun gani? Dan ka yafe mishi to yanzu ka samu falalar yafiya da Allah ya ce huwa khairu. Sai ya ce ka je idan ka samu ka biya, in baka samu ba na yafe maka. Na'am.
Allah ta nan game da bashin nan malam, satin da ya wuce mun karanta hadisi nan da malam cewa manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu ana bin shi bashi to ya zo zan biya, a zo zan biya. Kuma in ya mutu ya ba abin nan to na magadan shi.
To malam, na ce to abin ya taƙaita zamanin manzon Allah ne ko haɗi zuwa yanzu?
Allah sani ka'ida da karatu ba ya mun wannan karatun bai takaita a zamanin manzo Allah ba.
Eh, na ɗan manta ne, malam.
Biyan bashi ga shugabanni ya kamata su dinga yi ma talakawa idan sun mutu bai takaita a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wani gwamnati yana daga cikin mas'uliyarta ta biya ma wanda ya mutu ana bin shi bashi.
Na.
Kamar da yake yana cikin mas'uliyarta idan ya bar marayu babu wanda zai riƙe su, su riƙe su. Kamar yadda yana daga cikin benefit ɗinta idan ya mutu bai da magada, gwamnati ta gaji duka dukiyarsa.
Na.
Ai as-sultanu waliyyu man la waliya lahu. Wannan ana gwamnati ta musulunci haka ya kamata a dinga yi. Idan mutum ya mutu bashi, in akwai a cikin gadon shi a biya daga gadon shi, in babu ya koma kan gwamnati. Gwamnatin nan kuma tun daga kan liman da ciyaman har zuwa shugaban ƙasa, duk wanda yake aula bihi wajibi ne a san da za a biya mishi. Da ya kamata a yanzu tunda babu gwamnatin musulunci, to ƙungiyoyin musulmai da kwamitocin masallatai da kwamiti na anguwanni da sauransu ɗauki wannan matsayin mas'uliya ce a kansu.
Na.
Cewa duk wani ɗan uwanmu da ya rasu a masallacin ko a ƙungiyarmu ko a tafiyarmu ko a jam'iyyarmu, mu tabbatar da cewa bayansa ta yi kyau ta fuskar biya mishi ba su suka sa, ta fuskar wato kula da marayunsa. Wannan aikin gwamnati ne, ka'ida ne. To amma a nan ƙasashenmu gwamnati ba wanda ya dame ta ba, abin da dame ta kawai zaɓe na gaba shine damuwar gwamnatocinmu. Allah ya tsare.
Na.
Fa ashhadu basaru ainayya hatain, ya ce ina shaida ido na ɗin nan ya gani. Wa ba isba'aihi ala ainihi, ya sanya hannu yatsin shi ya nuna idanun, yayi haka kenan. Wasam'u udhnayya hataini, ya ce kuma kunnuwa na ɗin nan sun ji. Wa wa'ahu qalbi hadha, zuciyar nan tawa ta riƙe. Wa ashara ila manati qalbi, ya nuni zuwa ga daidai gabar zuciyarsa, dan zuciya ke riƙe abubuwa. Yace duk waɗannan sun shaida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa yaqulu, manzo Allah yana cewa man anzara mu'sira, wanda duk ya jinkirta ma wato mutumin da yake bi bashi, wanda ke cikin kunci, aw wada'a anhu, ko kuma ya yafe masa, azallahu Allahu fi dhilli. Kaji falala, Allah zai sanya ka a cikin inuwar Allah. Ina ma da a ce mutane masu bin yan uwansu bashi za su dinga aiki da wannan sunna. Wannan sunna tana da wahala aikatawa ga mafi yawan mutane. Zaka ga mutum ma wani Ahlus sunna ne, wani ma wandan shi nisfu saqi ne, wani ma shehi ne yana wa'azi, amma zaka ji yana cewa ni ba ni da mutunci akan kuɗi, ai ni ba na ɗaga ƙafa, duk wanda ya mun sai na mushi. Yan sanda ne za su raba ka da shi in ka ci bashin shi, ko kuma ya zo ya cakume ka, ko ya kwashe kayan shagon ka, ko ya je ya sa a maka a kaɗa maka ƙararrawa akan kekenka, ko ya ƙwace handset ɗinka ya tafi da shi. Duk wannan jama'a rashin mutunci, rashin tausayi ne. Su kuma waɗanda ake bi bashi jama'a su gane fa bashi da kake biya fa, to fa kana wa kanka wani jafa'i ne. Domin manzo Allah kuma ya ce matlul ghani zulm a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Mutumin da ke da wadata yake biyan bashi to yayi zalunci. Wa zulmu zulmatu yawmal qiyamah. Zalunci kuma dubbai ne da aka ka biya. In ka mutu baka biya ba, zaka je kabari ka kasa kwanciya. Wanda duk ya ci bashi da niyyar zai biya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai taimake shi ya biya. Wanda ya ci da niyyar ya ci banza, to shikenan ba zai samu halin biya ba, kuma zai zama shi bala'i. Kar ku zama kan mutane su zama kaman waɗannan bankuna na rabo wanda ba su da imani, ba ruwansu. In za su baka bashi, Allah Allah suke maka kasa biya saboda su samu su ƙwace kwalatarar ɗin, ko kuma su ta ninka ma kuɗin ruwa wanda iya rayuwarka ba za ka iya biya ba. Ina fata jama'a mun gano wannan. To sai ya ce qala fa qultu lahu ana ya am law annaka akhasta burdata gulamika wa ataitahu ma'afira. Shi kuma yaron yanzu wannan baban shi ne yake magana, sai shi kuma yaron ya ce kawu, ina ma da zaka gyara kayan nan, maimakon kai da shi ku yi cas guregi, ka anshi babbar riga wacce take mahaɗinta na wurin shi, shi kuma ka bashi wannan ma'afir ɗin da mahaɗinka ke wurin shi. Wa akhasta ma'afiriyatahu wa ataitahu burrataka fa kanat alayka hullatun wa alayhi hullatun, kai da shi duka ku yi asin da asin ku fito a yan gayu. Fa masaha ra'si, sai ya shafa kaina, wa qala Allahumma barik fi, Allah kai wannan yaro albarka. Yabna akhi, ya ce kai dan yaro, basaru ainayya hataini wa sam'u udhnayya hataini wa wa'ahu qalbi hadha, wa ashara ila manati qalbi, ya ce idona da kunnuwana da zuciyana da sun shaida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqulu, manzon Allah yana cewa at'imuhum mimma ta'kulun, ku Ku ciyar da bayinku da irin abin da kuke ci, wa albisuhum mimma talbasu, kuma ku samu sutura irin wanda kuke sawa. Masu wadata su dinga jin irin wannan karatu. Idan kana da ma'aikata a gidanka, direbobi da masu gadi, masu ba fulawa ruwa, masu yin wanke-wanke, masu wankin mota da sauransu, don an zo yin kayan sallah duka irin na 'yan gida ya kamata a musu, shine sunna. Idan an zo yin abinci, ka a ba su gabza, ko kuma ku ta cin indomi da taliya, ku dinga cin dankalin turawa da kwai, kuna ba su tuwon dawa, zalunci ba daidai ba ne. Irin abin da aka ci a cikin gidan a ba su su ci. In ba za a iya ba su irin wannan da aka ci ba, to sai a haɗu da su akan irin wanda suka samu ci, sai a ci na ƙasa. Sai ka ga da azumi ka je gidan manya, an ka shiga buɗe bakin cikin gidan daban da wanda ake turo ma har limamin gidan ma, shi iyakacin shi kunu da kosai, su kuma na ciki za a yi abinci ya fi kala dozin guda. Wannan ya saba wa sunna, kuma an ce Ahlus sunna jama'a ba aiki da sunna. Wa kana an a'taituhu min mata'id dunya ahwana alayya min an a'khudha min hasanati yawm al-qiyamah. Yace kuma abin yadda yake shi, in bashi abin duk duniyar nan gaba ɗaya mun sauƙi akan na cinye ladana na lahira. Ma'ana na ki bashi ya zama na cinye ladana ne kenan, na cuci kaina. Da haka za ga sahabbai haka suke ma almajiran gidansu, bayinsu, ƴaƴan riko, marayu, ba sa bambantawa. Salaf ba sa bambantawa wajen irin hulɗarsu da ƴaƴa da sauransu. Abin bakin ciki a yanzu sai ga mutum ma yana bambanta ƴaƴan shi na jini ma yana bambanta tsakankaninsu, saboda ƴaƴan wance da ƴaƴan wance daban, ya fi son wance da aka ya fi son ƴaƴanta ko da sauransu. Wannan duka yana haifar da rigingimu da tashin tashi na tsakankanin zuriya. Allah ya tsare. Thumma madaina hatta ataina Jabir ibn Abdullah. Sun ci gaba da sun ji wannan ilimi daga Abul Yasari, sai muka tafi gun Jabir dan Abdullahi fi masjidihi, a masallacinsa, wa huwa yusalli fi thawbin wahid, yana sallah a cikin tufa ƙwaya ɗaya, kamar yayi sulle, mushtamilan alaihi, ya rufe jikin shi da wannan bargo guda ɗaya. Fatakhattaitu alqauma hatta jalastu bainahu wa bainal qibla, sai na fita, sai na tsatsaga mutane, na tsallaka har na je gurin da Jabiru yake, na zauna ga ni ga shiga alqibla, na shiga tsakanin shi da alqibla. Wa qultu yarhamukallah, nace Allah shi gafarta mana, atusalli fi thawbin wahidin wa ridauka ila janbika. Wato wannan yaro ne mai tambaya ke, yana zuwa ya ce Allah gata malam, ya kake sallah da sulle bayan ga wandan ka nan a ajiye misali? Sai ya ce fa qultu, wanda wannan kaga asali yana nuni zuwa ga halascin sallah da tufa ɗaya ne, ko da kana da mafiyin haka. Amma kamar yadda Nawawi ya bayyana cewa sanya tufa ɗin na sama da na ƙasa ya fi falala. Sai ya tambayi Malam Jabir ɗan Abdullahi ya ce ya kake sallah da tufa ƙwaya ɗaya bayan ga ɗayan tufan ka aje? Ƙala, sai Jabir ya ce faƙala biyadihi fi sadri haka. Sai yaron mai ba da labari ya ce sai Jabiru sai ya ture na haka da ƙir da hannunsa ya tare ni, wa farraqa baina asabi'ihi wa qawwasa, ya raba hannayen shi ya ainihin wato yi kamar ainihin kuri haka, irin ɗan jira na lahza kankano. Wa rida'uka, sai ya ce aradtu an yadkhula alayya al-ahmaq mithluka fa yarani kayfa asna'u fa yasna'u mithluhu. Ce dama abin da yasa ne haka, ina son jahili irin ka ya shigo ga ina yin haka sai ya koya. Shine ma'anan al-ahmaq ana. Wato asalin ahmaq shine mutumin da yake shiga abin da zai cutar da shi kuma yana sani. Amma a nan kamar yadda malamai suka bayyana ma'anar shi jahili wanda bai san karatun ba. Nawawi yake cewa wannan yana nuni zuwa ga halascin faɗa wa mutum kalma ire-iren wannan a wajen ladabtarwa, kamar a ce mashi sakare, wawa, dolo, daƙiƙi misali, mara fahimta, kai wani irin mai taurin kai ne. Ya ce babu laifi idan an ga maslahar haka. Haka Nawawi ya bayyana a cikin sharhinsa. To kaga yanzu ya shigo ya gani, ya san ya halasta ne ga sahabi yana yi. Sai Jabiru ya ce atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi masjidina hadha wa fi yadihi urjunu bin Tabit. Manzon Allah ya taɓa zuwa masallacin nan na anguwanmu yana riƙe da wani zangarniyar dabino, itacen dabino. Fara'a fi qiblatil masjid nukhamatan fa hakkaha bil urjun. Sai ya ga majina a gaban masallacin, sai ya kankare ta da wannan itace. Thumma aqbala alaina fa qala, sannan ya juyo ya ce da mu, ayyukum yuhibbu an yu'rida Allahu anhu, a cikin ku waye yake so Allah ya baran-baran da shi, Allah ya kauda kai daga barinsa? Qala fa khasha'na, Jabir ya ce sai muka yi shiru. A wata riwayar faja sha'ana, sai duk muka firgita, muka ji tsoro. Jasha'a bi ma'ana alfaza, shi kuma khasha'a bi ma'ana muka natsu, muka yi shiru, at-tadhallul wal khudu. Thumma qala, manzo Allah ya kara cewa ayyukum yuhibbu an yuqrida Allahu anhu. Nace da ku, waye yake so Allah ya kauda kai ya bashi? Qala fa khasha'ana. Thumma qala ayyukum yuhibbu an yuqrida Allahu anhu. Ya faɗa haka har sau uku. Qulna, sai muka ce la ayyuna, babu kowa a cikin mu ya manzo Allah, ba wanda yake son haka. Idan da yara suke aka ce waye bata da zai ce ba ni ba ne, kowa zai ce ba shi ba ne ko? Qulna la ayyuna ya rasulullah. Qala fa inna ahadakum idza qama yusalli, duk sanda ɗayan ku ya miƙe yana sallah, fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala qibala wajhi, Allah yana nan gaba ga fuskarsa, fala yabsuqanna qibala wajhi, kar ya sake ya tofar da miyau ko majina ta fuskarsa ta alƙiblarsa, wala an yamini, kai ya tofar ta damansa, wal yabsuq an yasari, idan ya buƙaci tofar da miyau ko wani abu ya tofar ta hagu, ta hata rijlihi yusra, ƙasan kafar shi ta hagu. Fa in ajilat bihi badiratu, idan kaki ko majina ta rinjaye shi bai shirya ba, falyaqul bi thawbi haka, sai kama tufan shi sai tofa a ciki ya nade. Haka manzo Allah ya ce. Thumma qawa thawbahu, sannan ya nade tufarsa ba'dahu ala ba'd, ma'ana yayi haka kenan, ya ce ka tofa a rigarka sai ka nade, ko ta sallah ce ya fi maka sauƙi. Ko mun gane da kyau jama'a? Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aruni abira, a kawo mini turare, wani turare ne. Fa qama fatan min alhayy yashtaddu ila ahli, sai wani saurayi ya tashi ya ruga da gudu zuwa gidansa. Faja'a bi khaluqin fi rahatihi, sai ya zo da sabon turare wanda ba a daɗe da hada shi ba, yana kanshi. Fa akhadahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faja'alahu ala ra'sil ujuni, sai manzo Allah ya karɓa sai ya shafa a jikin sandar. Thumma latakha bihi ala atharin nukhama, sannan sai ya goga a daidai inda aka tofar da wannan miyan ko wannan majina. Qala Jabir famin hunaka ja'altumul khaluqa fi masajidikum. Wannan shine asalin sunnar sanya turare a cikin masallaci. Ya daga cikin sunnoni mahjura, masallaci ba a sa turare kamar yadda ake yanzu, ka ji shi yana wari kamar ɗakin gwagware. Ko mun gane, musamman idan ustazai suna kwana a ciki, ba sa gayu, ba sa kayan su diddatti, in ka shigo ka ji tsami kamar kasuwar gwanjo. Jama'a kuskure, ko da su ɗaya ne a sati a dinga share masallaci, ana gyara shi, ana fesa mai turare, a sai turare musamman a cikin account ɗin masallaci a aji. Turaren wuta ne, ɗan Maiduguri ne, ɗan feshi ne, ɗan ko ɗan wani iri ne. Yanzu akwai wani 'yan gayu ma da ake ajiyewa wanda ake sa mashi batir automatic, yana tsirtuwa, wuri na ƙara ƙanshi jama'a, ka ji shi kamar ɗakin amarya. To haka ake son masallaci don a samu natsuwa wajen ibada. Ka ji tun zamanin annabi ake. Sai ya sake cewa sirna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ghazwati batni buwat, mun tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yaƙin ainihin wato a ghazwati buwat. Wa huwa yatlubu al-majdi bin Amr, yana al-Juhani, yana so ya iske wani shugaban wasu kafirai mai suna Majdi bin Amr al-Juhani, yana so ya je ya datse shi. Wa kana an-nadihu yaqubuhu min al-khamsatu wa sittatu wa tis'a. Raqumi wanda ake ban ruwa da shi shine amma to sai ya zama mutum biyar ko shida ko bakwai suke hawa raƙumi ɗaya. Mutum ɗaya ya hau zango ɗaya, saura su tafi da ƙafa. Idan ya sauka wani ya ƙara hawa, saura su tafi tafiya da ƙafa har sai an juya biyar ko shida ko bakwai. Ina fata mun fahimta. Babu ababen hawa kenan. Fadarat Uqbatu rajulin min al-ansari ala nadhihi. Ana nan sai ton ɗin wani mutumin mutanen garin Madina ya zo kan wani raƙumi. Fa anakhahu farakiba, a kwantar da raƙumin ya hau. Thumma ba'atha, sai ya tsabure shi ya miƙe. Fataladdana alaihi, sai raƙumin yayi gaddama ba'da taladduni, yayi lalaci, ya ƙi miƙewa. Fa qala lahu sha la'anaka Allah, sai ce da shi as, Allah ya tsine ma. Irin yadda mutane suke wannan sha, kamar yadda ake cewa ne as, irin wato koran dabba, sai ya tsinewa dabba. Manzo Allah yana jin haka, fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man hadha al-la'inu ba'iru, waye yake tsinewa raƙuminsa? Qala ana, ya ce ni ne ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala inzil anhu, manzo Allah ya ce sauka. Fala tashabna bi mal'uni, kar ka shiga cikin mu da tsinannen abun hawa. La tad'u ala anfusikum, ku daina makanku baka addu'a.
Wala tad'u ala auladikum, ku daina wa ƴaƴanku baka addu'a. Wala tad'u ala amwalikum, ku daina wa dukiyarku baka addu'a. Wala tuwafiqu min Allahi sa'atan yas'alu fiha ata'u fayastajibu lakum. Kar ku je ku dace da lokacin da Allah yake amsa bukatu, sai amsa maka wannan baka addu'a. Mai cewa in ƙarya ne Allah ya tsine mishi albarka, sai ya zama daidai lokacin an san addu'o'i ne, sai Allah ya tsine mai. In ƙarya ne Allah ya babbaka shi, sai Allah ya babbaka shi ne. In ƙarya ne Allah ya sa duke shi ta lalace. In ƙarya ne yayi kaza, ko tsine mai ƴaƴa musamman iyaye, ki kai dai asararre ne, kai dai kaza ne. In ya dace da wannan lokacin amsa addu'a sai Allah ya karɓa, sai a samu matsala. Da haka jama'a su kiyaye. To haka ababen hawa, ba a tsine ma abin hawa, babur ko mota ko mashin ko wane ne, dan ya baka haushi ka faɗi muguwar magana akan abin hawa, sai ya lalace, kai ma ka lalace, ko ya zama maka wani jaraba, kai ta kashe mishi kuɗi ya ki gyaruwa, kai ta wahala da shi. To babu kyau, duka annabi ya hana. A wata riwaya aka ce haka wannan raƙumin ya dinga ragaita a cikin mutane, duk inda ya matso kusa da wani sai ya kauce ba shi, saboda ya zama tsinanne. To za ka ga kekenka ta zama tsinanniya kenan, ko sai kowa ya ƙi hawa na fiɗin ka, ka riga ka tsine mata, fasinja su ƙi hawanta gaba ɗaya, ka shiga cikin asara. Ana nan sai ya ce sirna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta kana ushaishiyatun wa danawna ma'an min miyahil arabi. Muka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har cikin wani yammaci, muka kusa wani ruwa daga cikin ruwayen Larabawa. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce man rajulun yataqaddamuna fayamduru alhawda, waye mutumin da zai je gaba gare mu ya je ya gyara mana wancan ruwan, fayashrabu wa yasqiyana, in ya je ya fara sha kafin ya zo ya ba mu. Qala Jabiru fa qumtu fa qultu hadha rajul, sai na miƙe na ce gani ni ne wannan mutumin ya manzo Allah, ya rasulullah. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyu rajulin ma'a Jabir, manzo Allah ya ce wa zai taya Jabir wannan aikin? Fa qama Jabbar bin Sakhr, sai Jabbar bin Sakhr bin Umayyah al-Ansari, ɗaya daga cikin ashabul Aqaba kenan, wanda babban masani ne akan khirasa. Shine manzo Allah yake tura shi Khaybar, yana zuwa yana estimating abin da za a samu, sai a san zakkar da za a harajin da za su bayar. Kwararre ne akan wannan sanin ainihin ƙididdiga ta kayan noma tun suna gona. To wannan mutumin sai ya miƙe ya ce ni zan taya shi. Fantalaqna ila al-bi'r, sai muka tafi zuwa rijiya. Fa naza'ana fil hawdi sajlan aw sajlayn, muka ɗebo ruwan daga cikin wannan tafki guga guda ko guda guda biyu. Summa madarnahu, sannan muka gyara muka share dattin da ke ciki. Summa naza'ana fihi, muka ci gaba da ɗebowa hatta af haqnahu, har sai da muka cika abin ɗiban. Fa kana awwala tali'in alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai zama manzo Allah shi ya fara zuwa inda muke. Fa qala ata'adhanani, za ku bani dama in fara sha kafin mutane su zo? Qulna na'am ya rasulullah. Manzo Allah bai zai hana, bismillah. Fa ashra'a naqatahu fa sharibat, sai ya fara ba raƙumar shi ta sha. Shanaqalaha fashajat, sai ya ainihin sunkuyan mata linzaminta, sai ta sunkuya. Fa balat, ta yi fitsari. Summa adala biha fa anakha, sannan ya kauda ita ya kwantar da ita. Thumma ja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-hawdi fa tawadda'a minhu, sannan sai manzon Allah ya zo sai ya alula. Thumma qumtu fa tawadda'tu min mutawaddi'in rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma naje ne alula da ragowar ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa dhahaba Jabbar ibn Sakhr yaqdi hajatahu, shi kuma Jabbaru ya tafi ya zagaya. Fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li yusalli, manzo Allah ya miƙe zai salla. Wa kanat alayya burdatun dhahabtu an ukhalifa baina tarafaiha falam tablugh li. Shine mahallin shahid yake so ya ga mu wancan yaron cewa hukuncin yin riga sallah da riga ɗaya. Yace sai na je ina da wani bargo guda ɗaya a jikina, ina ƙoƙarin na saba bakunansa, hatta falam tablugh li, sai bai mun yadda nake so ba. Wa kanat laha dhaba tana da ainihin kusurwoyi, fana kastuha, sai na ƙoƙarin na haɗa su na daidaita su. Ana karanta da fana kastuha ko fana kastuha. Summa khalaftu bayna tarafaiha, ne ƙoƙarin na saba tsakanin gefenta. Summa tawaqasat alaiha, sai kuma kawai sai ta rikice mu, ta ki ta manne da juna, ta ki yadda nake so. Thumma ji'tu hatta qumtu an yasara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo na tsaya a hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha bi yadi fa adarani hatta aqamani an yamini.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya juya da ni, ya kama kaina ya juya da ni har a hannuna amin ko ya juya da ni ya kuma da ni dama. Thumma jaa Jabbar ibn Sakhr fatawadda, sannan Jabbar ya dawo ya alula. Thumma jaa faqama an yasari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya tsaya a hagun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi aidina jami'an, sai manzo Allah ya riƙe hannayen mu gaba ɗaya. Fa dafa'ana hatta aqamana khalfahu, sai tura mu baya, ma'ana tunda ku biyu ne zo ku sahu a baya, ba za ku tsaya ɗaya dama ɗaya hagu ba. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarmaquni wa ana la ashkur. Shi manzo Allah yana ta ainihin wato kallona, yana kallona da gefen ido, ni ko ban sani ba. Summa faqantu bihi, sai na gane abin da yake nufi. Fa qala haka za bi yadi, sai yi haka da hannun shi, ya'ani shudda wasu tsaka, wato daura tsakankaninka, rufe jikinka da ya dan buɗe, rufe shi. Falamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya gama, qala ya Jabir, qultu labbaika ya Rasulullah, nace ya manzon Allah na amsa. Qala idza kana wasi'a, idan kana da abin rufa mai faɗi, fa khalif baina tarafai, to sai ka bambanta bakunan nashi. Wa idza kana dayiqan, idan ku ya zama ƙarami ne, fashdud ala hiqwaka, sai ka daure shi a jikin kwankwasanka. Ma'ana idan abin rufanka ƙarami ne kamar tawul, sai ka daura a jikin kwankwasanka. Idan yana da faɗi shine sai ka lulluɓa, sai ka zubo shi kamar yadda ake zuba ihrami a kan dokin wuya. Sirna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa kana quta kulli rajulin minna. Jabir ya ci gaba da cewa sai kuma muka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zama abincin ɗaya daga cikin mu fi kulli yawmin tamratu, dabino guda ɗaya. Fa kana yamussuha hatta yasurraha fi thawbihi, sai mutum ya ta tsotsanta, ya ta tsotsan dabinan nan har sai ya ainihin wato hatta ya surraha fi thawbihi, har sai ya lashe ta gaba ɗaya a hankali a cikin ainihin rigar shi, yana tsotsa ya mayar ya ɓoye, shine surra. In ya tsotsa ya tsotsa kamar da yara suka yi minti, sai ya mayar ya aji, sai an jima ya ƙara tsotso dabino ƙwaya ɗaya. Wa kunna nakhtabitu biqisiyina wa na'kul, har muna kaɗan ganye da abin nan da kwari da bakanmu, muna cin wannan ganyen hatta qarihat ashdaquna, har muka yi ciwuka a jikin kumatunmu saboda cin ƙaya-ƙaya. Qarihat wato muna jin miki da ciwo a jikin kumatunmu. Wa uqsimu ukhti'aha rajulun minna yawma, ya ce na rantsi da Allah wata rana an zo ana rabawa sai aka tsallake wani mutum. Fantalaqna bihi nan'ashu, bayi da ƙarfi ba ma zai iya cewa ba a bashi ba, sai da muka riƙe shi muka tafi da shi, muka je da shi kun mai rabawa, muka fashahidna annahu lam yu'ta, muka ce wallahi wannan ba a bashi ba. Fa utiha fa qama fa akhadha, sannan aka bashi miƙe ya karɓa. Sirna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta nazalna wadiyan afyaha, fa dhahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu fattaba'tuhu bi idawatin min ma'i. Ce sai muka tafi kuma muka je wani fili mai faɗi, sai manzo Allah ya tafi zai biya bukatarsa, sai na bi shi da buta ta ruwa. Fa nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam falam yara shay'an yastatiru bi. Manzo Allah ya waiga ya waiga bai ga wani abu da zai sitarta shi daga wannan fili ba dan biyan buƙatar shi. Fa idza shajaratani bi shati'il wadi, sai ya ga wasu bishiyoyi guda biyu a gefen wannan kwazazzabu. Fantalaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila ihdahuma fa akhadha bi ghusnin min ansariha. Sai manzo Allah ya tafi gun ɗaya daga cikin bishiyoyin, sai ya kama reshe daga cikin rassa. Fa qala, sai ce in qadi bi iznillah, taho nan da izinin Allah. Jabiru yana kallo manzo Allah bai sai yana kallon shi. Fanqadat ma'ahu kal ba'iril makhshush, sai ta biyo shi kamar raƙumi al makhshushi alladhi yusari'u qa'idu, wanda aka sa mishi zobe a hanci, zoben ƙarfe da ake sawa, kamar da ake saka wa saniya asirka a dinga janta komai girmanta ba ta gaddama. To idan raƙumi mai gaddama ne sai a sa mishi wannan zobe na ƙarfe an huda hancinsa, ko ɗan yaro ya ja shi kawai sai ya tafi. To haka kawai sai bushe ta taho kamar yadda raƙumi yake tahowa idan an ja shi. Salawatullahi wa salamuhu alaihi. Shi sa fa yake kawo wannan hadisi a cikin Dalailun Nubuwa. Hatta ata shajarata al-ukhra, ya ja ta har zuwa gun ɗayan bishiya. Fa akhadha bi ghusni min aghsaniha, sai ya kama reshen ɗaya ita ma, fa qala in qadi alayya bi idnillahi, ke ma kwanto Da izinin Allah. Sai suka kwanta gaba ɗayan, suka manzo Allah katanga, suka rufe shi, ba za a gan shi ba. Fanqadat ma'ahu kazalika, sai ita ma ta kwanta, hatta idza kana bil mansafi mimma bainahuma, manzo Allah ya zama yana tsakankanin su, la ama bainahuma, sai ya daidaita su kamar yadda za a yi shinge haka ko danga, ya'ani jama'ahuma. Faqala, manzo Allah ya ce da su: ilta'ama alayya bi idnillahi, nace da ku ku daidaitu da izinin Allah. Falta'amata, sai suka daidaitu. Qala Jabiru: fa kharajtu uhdiru, da na ga haka ya ce sai na fita da gudu, na koma da baya, makhafata an yuhissa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qurbi, manzo Allah kai ya san ina kusa, fa yabta idu, ya ƙara yin nisa. Wa qala Muhammad ibn Abbad: fa yataba'adu, ko ya nisanta da. Fajalastu uhaddithu nafsi, sai na tsaya na ta mamaki, na koma gefe na ce: kai, kaga annabta ko kaga mu'jiza. Fa hanat minni lafta, ya ce sai kuma ban sani ba kawai sai na ɗan yi waigi haka ba da sani na ba. Fa idza ana bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muqbilan, sai na gan shi yana dawo. Wa idza shajaratani qad iftaraqata, bushiyoyin kuma sai na ga sun koma yadda suke, kowace ta koma inda take. Fa qamat kullu wahidatin minhuma ala saqin, kowace ta koma kan gabata ta tsaya. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waqafa waqfatan, fa qala bi ra'sihi haka, sai manzo Allah ya miƙe ya tsaya dan tsayawa haka, sai ya haka da kanshi, ya kalli dama ya kalli hagu, ya ga wane ne wanda ya zo ya ga wannan abu. Wa ashara Abu Isma'ila bi ra'sihi yaminan wa shimalan. Thumma aqbala, falamma intaha ilayya qala, sai kuma ya taho inda nake ya ce: ya Jabiru, hal ra'aita maqami? Kaga abin da nake yi yanzu nan? Qultu na'am, ki gaskiya ya manzo Allah, na gani ya Rasulullah. Qala, sai manzo Allah ya ce: fantalik ila shajaratayn, to tashi ka je gun waɗannan bishiyoyin guda biyu, faqta min kulli wahidatin minhuma ghusna, ka je ka yanko min reshe daga kowacen su, fa aqbil bihim, ka kawo su, hatta idza qumta maqami fa arsil ghusnan an yaminika wa ghusnan an yasarika, idan ka iso ka yar min da ɗaya dama, ka yar da ɗaya hagu. Qala Jabirun: fa qumtu fa akhadtu hajaran fa kasartuhu wa hasartuhu, sai na ɗauki wani dutse sai na balla shi, sai na feke shi, fanzalaqani, har yayi kaifi. Fa ataitu shajarataini fa qata'tu min kulli wahidatin minhuma ghusn, sai na je na saro reshe daga kowace. Thumma aqbaltu ajruhuma hatta qumtu maqama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na je kuma na taho da su har na zo inda manzo Allah yake. Fa arsaltu ghusnan an yamini wa ghusnan an yasari, zo na saki ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Summa lahibtu fa qultu, sai na je na riske shi nace: qad fa'altu ya Rasulullah, ya manzo Allah, an yi duk abin da kace. Fa amma zaka, amma me yasa kace in bar su a can wajen? Qala: inni marartu bi qabraini yu'azzabani, na wuce ta wasu kaburbura guda biyu ne ana musu azaba. Fa ahbabtu bi shafa'ati, sai na so su samu ceto na, an yuraffaha anhuma, su samu saukin wannan azaba, ma damal husnani ratabain, matuƙar waɗannan rassuna guda biyu suna da ɗanyantaka a jikinsu. Qala fa ataina al-askar, Jabiru ya ce sai muka tafi inda sansanin mu yake, inda jama'ar mu suke kenan, sahabbai. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: ya Jabiru, nadi bi wudu'i. Kaji mallan shadin da kawo duk ya yanke can gaba ki ɗaya, sai dai wani ya ce: ya Jabiru, nadi bi wudu'i, ce ne a kawo mini ruwan alwala. Fa qultu: ala wudu'a, ala wudu'a, ala wudu'a, nace jama'a a kawo ruwan alwala, wake da ruwan alwala, ina mai ruwan alwala? Qala qultu: ya Rasulullah, ma wajadtu fi rakbi min qata, shi ya manzo Allah, na bincika babu ko ugon ruwa a cikin tawagan. Wa kana rajulun min al-ansari yubarridu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-ma, akwai wani mutum daga cikin sahabbai shine mai aikin sanyaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwa, tunda ana tafiya ce a cikin sahara, to yana da irin abin nan da suke yin tafi suke ci mishi na fata ɗin nan, salka ko salka ne ko sulke, salka. Yana sanyaya ruwa fi ahshabin, kaji shi ma fi ashjabin lahu, yana da salkokinsa daban-daban, yana saka ruwa a cikinsa yana tafa da shi, ruwan na yin sanyi saboda in manzo Allah ya buƙaci ruwa mai sanyi sai ya bashi. Ala himaratin min jarid, yana ainihin wato tafa da waɗannan kayan ruwan nashi akan wata jakanya min jaridin, wanda ya sanya jakunkunan ruwan a cikin ya rufe su da ganyen dabino don su ƙara yin sanyi. Kamar yadda misali firij yake da abin da ke tara Zafi daga zuwa gare shi ko. To sai ce qala fa qala li, sai Jabir ya tafi gun wannan mutumin. Manzo Allah ka ya ce mishi in talik ila fulan ibn fulan, je ka gun wani dan wani nan al-ansari mai aje mun ruwa, fanzur hal fi ashjabihi min shay'in, je ka duba ko yana da ragowar ruwa a cikin jakunkunansa. Qala fantalaqtu ilayhi fa nadartu fiha falam ajid fiha illa qatratan min ghazla'i shajbin minha. Naje na duba shi ma duka babu ruwan, sai dan ɗigo kaɗan a bakin ɗaya daga cikin salkokin, kamar ka ce ragowar ruwan da in ka sha ruwan roba ka aje, wani zai dan taru ka haka ai kaɗan, ko zai koma ya dan kwanta, ko ne da fiye wata an aje, kaga wannan bai isa ko da ka jika makogwaron ka bai isa komai ba, ballantana alula. Law anni ufriquhu la sharibahu yabisu, da zan ce bari in juye shi, to da zai bushe ni ma gaba ɗaya garin fitowa ba zai fito. Jikin goran wanda ya bushe zai shanye, tunda ba roba bace ba kwalba ba ne, a fata ce ko. To ruwan na kwance a can ƙasa, saman ya bushe. Idan aka zo juyowa da ruwan ya taɓa inda yake a bushen, za ta shanye shi, ba za a samu komai ba. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qultu ya rasulullahi inni lam ajid fiha illa qatratan min azla'i shajbin minha. Kaji kaji babu komai a ruwan sai dan ɗigo a cikin wata daga cikin salkan. Law anni ufriguhu la sharibahu yabisu, da zan ce in kwashe ruwan zan zuba shi a wani mazubi, da busasshen jikin abin ya shanye ɗanyen ruwan. Qala idhhab fa atini bihi. Manzo Allah ce je ka zo min da wannan ragowar ruwan. Fa ataituhu bihi, sai na je na kawo masa. Fa akhadahu bi yadi faj'ala yatakallamu bi shay'in la adri ma huwa. Da manzo Allah ya karɓa sai yana ta wata addu'a. Jabir ya ce ban san me yake faɗa ba. Wa yaghmuzuhu bi yadi, yana addu'an yana tabawa da hannun shi, yana cankarsa da hannu. Thumma a'tani, sannan ya miƙo mini. Fa qala ya Jabiru nadi bi jafna, ya ce ka ce a kawo baho, ya ce duk wanda yake da baho ya kawo. Fa qultu ya jafna, ya jafnatur rakib, a kawo mana baho, a kawo abin zuba ruwa. Fa utitu biha tuhmalu, sai aka kawo mun babban baho, an ɗauko shi, mazaje sun ɗauko shi. Wa wada'tuha bayna yadayhi, na aje a gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi fil jafnati haka, sai manzon Allah ya sa hannun shi a cikin wannan daru, fa basataha, ya shimfida hannun shi, wa farraqa baina asabihi, ya wawware yatsan hannun shi, summa wada'aha fi qa'ril jafna, sannan ya sanya hannayen a can ƙasa. Wa qala, sai ya ce khudh ya Jabiru fa subba alayya wa qul bismillah. Kaje dai mal Jabir ce Jabiru an shi wannan ragowar ruwan, zuba shi akan hannuna ka ce bismillah. Da ya zuba mashi fasababtu alaihi wa qultu bismillah. Jabiru ya ce sai na zuba, na ce da sunan Allah. Fara'aytu ma'a yafuru min bayni asabi'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ce sai na ga ruwa na fita yana zurɗu daga cikin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma farat al-jafna, sai fa wannan daro ya ci gaba da cika kamar an buɗe famfo akan shi. Wadarat, ruwa na ta juyawa, hattam talat, har ya cika maƙil. Faƙala ya Jabiru nadi man kana lahu hajatun bima'i, ka kira duk wanda yake da buƙatar ruwa ya zo ya ɗiba. Sabai jama'a sun ga iyaka aya, dole su imani jama'a. Duk wannan fa Jabiru akan idan shi aka yi wancan, akan idan shi aka yi wannan. Radiyallahu anhu wa ardahu wa sallallahu ala rasulihi wa sallam. Shikenan qala fa'atan nasu fastaqu hatta rawu. Mutane suka zo suka dinga sha, suna ɗibawa, suna zubawa a cikin abubuwan ajewa. Duk wanda yake da wata gora ya ɗauko, mai 50 liters ne, mai kaza ne, kowa ya cika nashi ya tabbatar ya samu ruwa wadatacce. Fa qala fa qultu, sai na ce hal baqiya ahadun lahu haja? Ma'ana hal a nan da ma'anan ma, kamar da yake wa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, ai ma'anar shi ma jaza'ul ihsani, babu sakamakon kyautayi illa kyautayi. Ko kuma ya zama tambaya cewa ai shin akwai ma wani wanda ya saura, wato tambaya da ma'anar bayani. Akwai manu ai kowa ma da ke da buƙatar ruwa ina ganin ya riga ya samu. Farafa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu min al-jafna wa hiya mal'a. Sai yanzu ne manzo Allah ya cire hannun shi daga cikin wannan daro. Kowa yana ɗiba fa, ana ta ɗiba, amma har yanzu a cike yake saboda mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shakan nasu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ju'a. Da mutane suka ga an samu ruwa mai albarka ko kuma tun da suna ta cin itace suna ta jin yunwa, suka ce ya manzo Allah yunwa kuma ya manzo Allah a taimaka mana.
Kasa haka da ada yake, duk sanda ya samu wani abu to na gaba yake kallo. Faqala, sai manzo Allah ya ce asallahu an yut'imakum, ku bari Allah zai ba ku abinci, ku yi haƙuri. Fa ataina sayfal bahr, sai muka zo gabar kogi, fa zakhara al bahr zakharatan, sai kogin yayi tumbatse, ya irin yadda teku take ta taho a guje ta turo datti da abubuwa. Fa alqa dabba, sai ya bar wata dabba a nan bakin yashin kogin. Fa'awai ko fa'auraina ala shiqqi hannar, sai muka je muka hura wuta a jikin rabinta, muka gasa ta kenan, muka yanka muka gasa. Faqabakhna washtawaina, muka dafa kuma muka gasa, wa akalna, muka ci, hatta shabi'ina, muka koshi. Qala Jabir, Jabir ya ce fa dakhaltu ana wa fulanun wa fulanun hatta adda khamsata, ya ce da ni da wani da wani, ya ƙirga mutum biyar, ya ce dukkanin muka shiga hijaja ainiha, kwarmin idan wannan dabba muka shiga, ma ya rana ahadu, ba a ganin kwarmin idanta. A wata riwaya ya ce da suka kafin su shiga kwarmin idan suka dinga sa guga suna ɗebe kitsan mai da ke ciki ana zubawa a cikin mazubai, sannan suka shiga, kamar ka ce irin gangan nan ta naital ta da, to a ce duka ramin idan kaga za mu iya shiga kamar iri na ramu mai haka kamar mutum biyar, ko mun gani katuwar ganga ce kamar duro. To suka shiga su biyar cikin kwarmin idan wannan dabba. Yace hatta kharajna, muka sake fitowa, fa akhadna dil'an min adla'i fa qawwasna, muka ɗauki kashin haƙarƙari daga cikin kasusuwan haƙarƙarin wannan dabba, muka ɗaga shi, muka yi baka da shi. Summa da'auna, aka yi kamar ƙofar gari, aka kafa su haka kamar ƙofar gari. Sannan muka kira bi a'azami rajulin fil rakabi, wato suna so sai da su ba da labarin abin ne da za a gani. Sai muka kira wani mutum daga cikin manyan, wa a'azami jamalin fil rakabi, da raƙumi mafi girma a cikin, wa a'azami kiflin fil rakabi, da kuma abin wato abin nan siddi mafi girma a cikin, wato aka samu shi abin nan abin hawa siddi mafi girma. Fadakhala tahtahu ma yuqati'u ra'sahu, ya zo ya hau kan raƙumin ya tafiya ya shiga ta ƙasan wannan ƙashin ba tare da ya sunkuya ba. Kace kamar ƙofar garin Zazzau kenan, ko ƙofar Kano, ko ƙofar ina ne. Kaga in kana cikin trailer ai ba sai ka sunkuya ba za ka shiga ko? To kamar haka. Balantana in kana kan mashin ɗinka kaga baka buƙatar sai ka sunkuya kwata kwata. To wannan shine hadisin Jabir ɗin da ya ce hadisu Jabir al-Tawil, wanda a cikin shi ya fito mana da waɗancan gabobin kawai dan wannan mas'ala ta ainihin wato abin nan ta magana akan alula. Kamar da kaji gashi nan hadisi ne dogo, yana da fawaidu da dama, dan ba shine asalin karatunmu ba, mun kawo shi ne dan cikon fa'ida da wasu abubuwa da ke cikin darasi haka sama-sama, da kuma irin albarkar da ke cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya ga al-Imam Muslim, kamar da na ambata, al-Imam Al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Dalailun Nubuwa, haka Ibn Hibbana a cikin As-Sahih ɗinsa shi ma ya fitar da wannan hadisi daga dai wannan ta wannan hanya dai ta ainihin Jabiru, ta abin nan wato Ubadah ibn al-Walid ibn Ubadah ibn Samit radiyallahu an Ubadah ibn Samit. Wannan shine jama'a hadisin Jabiru dogo din da ya faɗa, wanda muka yi ainihin wato ishara aka yi insha Allah. Za mu koma cikin littafin mu na ainihin wato Zadul Ma'adi fi hadi khairul ibad. Al-Imam Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallam fil adhani wa adhkari. Wannan faslin zai bayani akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil adhani, game da kiran sallah, wa azkari, da zikirorin da ake yi na kiran sallah. Haka ake karanta lafazin adhan, ba a cewa adhan, ba a yin madda akan alhamzan nan ta farko. In ka ce adhan ya zama jam'in udhun kenan, kunnuwa. Adhan, adhan, kiran sallah. In za a yi tunawa a can baya a kitabu salati yi mana wasu karatuttuka akan kiran sallah, kamar da zai ambata a nan gaba kaɗan, game da tarihinsa da yadda aka yi aka fara shi bayan dawowa garin Madina, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawara a wajen mutane, Yaya za a yi a dinga sanar da al'umma lokacin sallah? Wasu suka ce a ainihin dinga buga ganga, wasu suka ce a dinga hura sarewa, wasu suka ce a dinga hura wuta da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka ya kyamaci waɗannan tsare-tsare, kasance wasu tafarki ne imma na mushrikai, imma na wasu al'ummomi waɗanda ba musulmai ba, kamar Yahudu, kamar Nasara. Nasara su ne suke da ƙararrawa wadda ake bugawa a coci don bayani akan lokacin yin wasu events ɗinsu. Su kuma Yahudu su ne suke da su da Faris su ne suke da naƙus, wato irin wannan sarewa ko bangul da ake za a dinga bi lungu-lungu, anguwa-anguwa, ana busa shi, irin na sojoji da zaka ji suna busawa. Da in kun tuna zama an yi darussa kamar waɗannan matsalolin a cikin littafin Iktidau, da bayani akan yadda har aka wayi gari ire-iren waɗannan al'adu suka shigo cikin musulmai, musamman cikin tsarin mulki da tsarin sojoji da sauransu, a lokacin da musulmai suka cakuɗe su Larabawa da wasu ƙabilu waɗanda suke galibin su Farisawa da Turkawa da makamantansu, suka zo da irin al'adunsu da sauransu. Sannan kuma saboda sarakunan musulmai sun tashi daga manhaji na khilafa ta annabta, sun kuma manhaji na sarauta ta gargajiya ta fuskar yawaita masu tsaro, mai ake ce musu, guards da ADC da wane ne, da yawaita 'yan fada, da yawaita kwalliya da ado da manyan gidaje da ƙarfin mulki, da kuma mulki na gadon gargajiya. Kowa in ya hau daga shi sai 'ya'yan shi, 'ya'yan shi ma daga su sai 'ya'yansu, haka ne haka ne, tun daga kan zamanin daular Banu Umayya, daga kan Muawiya ɗin Abu Sufyan radiyallahu anhu ma aka samu wannan canji. Ba a gushe ba kuma al'amura suna ta ƙara canzawa, suna lalacewa, suna zama mulkin gargajiya irin na Kaisar da irin na abin nan, wato abin nan Kisra da makamantansu, har zuwa nan nan kusa a lokacin da wani sarki na ƙasar Turkiya ne mai suna Mustapha Ataturk shine ya zo ya ƙarasa ragowar daular halifanci ta musulunci ta Uthmaniyya, ya ƙarasa ta gaba ɗaya. Amma dama duk tsawon wannan halifancin ana yin halifanci ne kamar yadda Abul A'la al-Mawdudi yake faɗa a cikin tafin shi mai suna Al-Khilafatu wal Mulk, ya ce musulmai ba su taɓa samun kansu a wani hali da za su ce sun yadda da shi irin yadda suka yadda da manhajin annabta da khalifanci irin na annabi da waɗannan halifofi guda huɗu ba. Sauran dai kawai dai mulki ne wanda kamar da manzo Allah ya ce ayi haƙuri da shi, inda kusa tarana min ba'di athara wa ashiya takrahuna fasbiru alal mar'il muslimi bis sam'i wa ta'a illa an yu'mara bi ma'asiya da ire-iren su. Yace musulmai ba su taɓa samun kansu a cikin hali da su ce sun aminci da mulkin ba, sai dai ɗai-ɗai da ba a rasa ba. To zuwan waɗannan sarakunan shine sai ya kawo shigo da waɗancan abubuwan da manzo Allah ya kyamata a cikin tsarin daular musulunci. Duk da dai ba a dinga yin kiran sallah da su ba, amma an dinga tarban sarakuna da su, ana musu fareti da rawan soja da irin wannan kaɗe-kaɗen, ana sanar da tarurruka ko sanar da wasu event da za su faru kamar ra'asu sana, kamar a zamanin sarakunan daular Ubaidiya, kamar maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ko na su kan sarakuna, kamar idan an je yaƙi an ci nasara da sauransu. Aka waye gari dai ana yin waɗannan abubuwa. To wannan abubuwan kuma su ne yanzu suka dawo a surar knockout da ake bugawa, ko vigil night, ko ire-irensu, ko kuma a zamanance a zamanin hanyoyin sadarwa na lantarki mutane su ta posting abubuwa waɗanda za su zama a madadin waɗannan a dare na maulidi, daren ƙarshen shekara, daren kaza, ranar kaza, ranar tunawa da kaza. Duk waɗannan jama'a maguzanci ne, laysat min al-islam fi shay, ba su daga cikin tafarkin musulunci. Ko musulmai ba za su komo cikin hayyacinsu ba, dole sai sun guje ma tafarkin kafirai da maguzawa da duk waɗanda shari'ar Allah ta yi hukunta akan cewa lalle lalle a guje wa tafarkinsu. To da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci wannan yanayi, sai ya ce kowa ya je gida za a yi shawara. Da aka je aka samu sahabbai Abdullahi, Sayyidina Umar da wani sahabi daban kuma suka yi mafarki an nuna musu cewa ga nau'o'in kiran sallah waɗanda za a dinga yi don tara jama'a, wannan dai kiran sallah da ka sani na tashahhudi da sauransu. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam washe gari da suka zo suka bashi labari, ya tabbatar da wannan ya ratifying wannan a matsayin kiran sallah Za a dinga yi a musulunci, kuma matsayin sha'ira daga cikin sha'airul Islam wanda za a dinga yi matuƙar musulmai suna raye a duk inda suke, sawa'un suna sallah ne a masallaci ginanne ko masallacin kasuwa ko a gona ne ko a masallacin gidan mai ne a hanyar tafiya ko a birni ko a daji, ko sallah ce wadda za su yi wato ba a masallacin ratibu ba ko yaya ne. Hatta mutumin da ke sallah shi ɗaya ya tabbata kamar da Ibn Abi Shayba ya fitar a cikin Musannaf, Abdullahi dan Umar, cewa idan zai sallah shi kadai a gonarsa, idan ya je gona yakan kira sallah, saboda falalar da ke cikin kiran sallah. Kamar yadda za mu zo mu ji cewa idan ka kira sallah, to duk wani halitta da ke da hanta a jikinsa wanda ke da rai, idan ya ji kana faɗan kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, da mai kiran sallah ke faɗa, ranar alkiyama wannan halitta zai shaida a gaban Allah cewa tabbas kai mumini ne, kana da imani. To saboda wannan falala sai sahabbai da na bayan su masu kyautatawa suka zama suna da kulawa ƙwarai game da falalar kiran sallah da kiransa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana abin da ke ciki na cewa da mutane sun san abin da ke cikin kiran sallah, to da sai an dinga ƙuri'a kafin a zaɓi ladan. Ba kawai haka nan za a samu wani ɗan jigari-jigari wanda bai da aikin yi kawai a ce shi ladan ba. A sai mutane yadda kaga ana neman mukaman sanata da gwamna, sai an tabbaɗi tashi, an yi kamfen, an buga posta, an yi ma halama gudun zaɓe, an cika fom, an yi wane ne, sannan za a zaɓi ladan, sannan a yi ta mishi murna. Da mutane su sa abin da ke ciki na falala, amma mutane ba su sani ba da gaske, ba su sani ba. Da haka za ga a nan ƙasashen nan ma, musamman a shekarun baya, to wanda yake ladanci shine wanda ya cire rai da arziki, wanda ya riga ya tsufa, ya san shi yanzu babu yadda za a yi kuɗi, sai dai ya jira mutuwa sai ya ladan. Amma matasa da wanda suke da sauran shekaru ko suke da tumuhat ba sa kiran sallah, saboda an canfa cewa duk mai kiran sallah baya samun kuɗi, canfi ne ake yi da. To sannan kuma kiran sallan sai aka mai da shi kawai gargajiya, babu wanda yake tunanin sai ya koya a ilmanci. Duk da a karatun da ake yawanci a cikin Malikiya wanda aka saba a nan ƙasar, tun daga Iziya za ka ji lafazin kiran sallah, za a ce ga yadda ake, amma kuma mutane waɗanda suke wannan karatun ba su suke kiran sallah. Galibi wanda suke wannan karatun malamai ne, sun fi zama a zauren su su karantar, wani ma ba ruwan shi ma da mutane, bai wa kowa magana, bai wa kowa nasiha. Wanda kuma suke kiran sallah, wani ma za ka ga tsohon ɗan tauri ne ma, in ya tuba shi zai kira sallah. Da haka sai kawai ka ji kiran sallah mai gargada. Za mu zo mu ji bayanai akan sharuɗa da irin wanda ya kamata ya ladanci, da kuma mas'ala akan shin ladan ana iya bashi albashi ko ba iya bashi. Mas'ala ce khilafiya tsakankanin malamai, wallahu alam. Sai malam ya ce faslun fi hadihi sallallahu alaihi wasallama fi al'adhani wa azkari. Wannan fasli zai magana akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fil adhani, game da kiran sallah, wa azkarihi, da zikirorinsa. Thabata anhu sallallahu alaihi wasallama annahu sanna ta'dhina bi tarji'in wa bi ghairi tarji'in. Ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta kiran sallah bi tarji'in, da yin kwan gaba kwan baya, wa bi ghairi tarji'in, da kuma wanda za a tafi straight babu wannan maimai din. Wa shar'al iqamata mathna wa furada, kuma ya shar'anta ta da iqama bibiyu ko ɗai ɗaya. Walakin alladhi sahha anhu tathniyatu kalimati al-iqama, sai dai abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yin biyunta lafazin qad qamatis sala, koda ana yin abin nan iqama din ɗaiɗai, to idan aka zo qad qamatis sala za a faɗa biyu ne. Walam yasihha anhu ifraduha albatta, da ɗai bai tabbata ana cewa qad qamatis sala guda ɗaya ɗin nan ba. Hadisin da ya zo bai tabbata ba, amma za ga Malikiya sun kale mata suna yi. Abin da yake cewa shi ne jama'a, akwai kiran sallah kala daban-daban. Akwai kiran sallah wanda yake da tarji'i ko kuma wanda ba shi da tarji'i. Abin da yake tarji'i shine idan bayan ladani ya ce Allahu akbar Allahu akbar, to sai kuma ya maimaita Allahu akbar Allahu akbar, zai zama ya faɗi kabbara kafa huɗu ke. Wannan nau'i na ɗaya. Akwai mai kabbara Allahu akbar Allahu akbar kafa biyu kawai. Idan ya zo wajen ashhadu an la ilaha illallah, ya samu ko dai ya faɗi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, Ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Yayi kafa ɗaya ɗaya kenan ko? Sai ya wuce hayya ala salat. To wannan shine mara tarji'i kenan. Idan zai irin wannan sai ya hada shi da mai kabbara huɗu a farko. Idan ko yayi kabbara biyu a farko, to lazimi idan ya zo nan bayan yayi wannan hudun, bayan yayi ashhadu an la ilaha illallah ɗin nan, ashhadu anna muhammadar rasulullah, mai kun ya wuce sai ya maimaita su, shine nau'i ne na tarji. Ko kuma ya fara yin su da murya a ƙasa wadda ba a ji, idan ya gama kuma sai ya ɗaga murya maimaita su tare da yin kabarbari huɗu ko kabarbari biyu. Kaga akwai nau'o'i kenan daban-daban, kuma abin da ya kamata shine ladanai su dinga caccanzawa suna ainihin wato yin wannan yanzu an jima su yi wancan, saboda kowanne sunna ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma iqama idan aka zo ana iya yin talafazin Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, haka bi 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 har ƙarshe, in banda la ilaha illallah ta ƙarshe ne ta ƙwaya ɗaya, ko kuma Allahu akbar, Allahu akbar biyu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah ɗaya ɗaya, hayya ala salah, hayya ala fala ɗaya ɗaya, qad qamatis sala bi biyu a kowace, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ba a yin qad qamatis sala ɗaya ɗaya, bai tabbata daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malam ya ambata ainihin wato a nan. Za mu zo mu ji ƙarin bayani akai idan Allah ya kai mu mako na gaba. Saboda in lokaci ya kure ina ganin bari mu kwana a nan, saboda akwai maganganu da yawa akan mas'alolin, sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.